Alaikum. A ya ce tambaya na abubuwa guda huɗu. Me bambancin wato ya ce malam bara ka amsa tambaya kan sa haƙorin da mutum ya na Makka, haƙorin da ya ji haji. Ka ce galɓotari ne, amma baka bayanin cewa halal ne ko haram ba ne haƙori.
Cewa bara mai magana akan sanya haƙorin hajji, na ce galɓotari ne. Ban sani ba Hausa ce baka gane ba galɓotari ko kuwa a'a ba ƙara bayani ba. To abin da nake nufi da galɓotari ko kuma galɓotaranci shine wauta. Domin ya za a yi ka je ka yi aikin haji ka ba da haƙori a dinga sa maka abin da in ba a yi sa'a ba sai ma dasashinka ya yi jini, kuma wai dan a ce da kai Alhaji, kuma sun ɗauka wannan ita ce alamar ma mutum ya je aikin haji. Kaga inda wutar take kenan ai. Amma magana cewa ban yi magana ba kansa, a'a, hukuncin yin haka mafi ƙarancin abin da zaka ce abin ƙi ne, abin ƙi ne. Dalili, saboda in ka kalli niyya din, idan ku an sa ne da niyyar ina so ne in naje gida alamar naje aikin haji to haramun ne, domin zai iya shafar ikhlasinka. An gane? Amma ya mace tunda ita yar ado ce, in ta ɗauka ado kawai take yi, to ai ita mace ce ai, ita dama yar ado ce. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ba za mu ce ita laifi ba ne saboda ita in ta ɗauka da sunan ado ne, ita ma in ta ɗauka da waccan niyyar ne dan a ce Alhaji ya ce, to ai ikhlasi ikhlasi ne daga namiji ko mace sai zama laifi. Amma kai naka a wanne shi zaka naka in ka sa sai zaman to kamar ce galbotaranci ne wanda ba shi da wani asali ko dalili. Sannan kuma zai iya kaiwa ma ga ainihin cutar da lafiya haƙori, zai iya kaiwa. To ya kamata a kiyaye, a tsare. Allah ya sa mu dace. Hadda wannan?
Wannan ya ce malam yau ne yake yawan taron mu a baki, ina sallah kuma ina haɗewa, shin me hukuncin sallah na? Kuma lokacin azumi ne, me hukuncin azumin sa?
Yawu da ke taruwa a bakinka kana haɗewa bai ɓata azuminka ba, saboda yawo ai ɓangaren abin da ke ciki ne aiko. Saboda yawo da ke taruwa a baki ba zai ɓata maka azumi ba insha Allah, bisa zance mafi inganci.
Wannan ya ce malam me hukuncin mawaƙin soyayya, mawaƙin siyasa, mawaƙin music, wayannan waƙoƙin?
To mawaƙin soyayya, mawaƙin siyasa, mawaƙin kaɗe-kaɗe music. Farko tukun soyayya, me kake nufi da soyayya? Idan kana nufin waɗanda suke fitowa ƙarƙashin fina-finai na Hausa suke waƙe-waƙe su yi koyi da Indiya, kaga yarinya budurwa ta cire kayanta, kana ganin karan jikinta tana karairaya, wannan kai tsaye haramun ne, shedanci ne, fasikanci ne kai tsaye in wannan kake nufi. Idan ka kana nufin mutum ya zauna ne ya kalli matarsa ya ta mata waƙa saboda yana son ta, wannan su ya so ne kasu fito waje su yi ta yi a gida, magana ta ƙare. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wallahi ina ba ku shawara mazaje, ku dinga matan ku waƙa in ta kama. Ai ba laifi ba ne. Kuma mata tunda kun fi iya karya murya, to ku dinga mazajen ku ainihin waƙa. Ƙwarai da gaske. Ki ce namijin duniya gagara ba da wallahi sai kai. Laifi ne? Ba matarsa bace to. Ya fi ku je kuna sauran waƙe-waƙe na ƙarya na shirme. Eh, wallahi na taɓa ganin wani abin mamaki. Wai 'yan fina-finan Hausa ne aka je aka hau kan dutse, kuna baƙaƙenku, wai sai ta jefo masa ɗan kwali, masoyi ko ba ka so ina so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. To kaga wannan fasikanci ne, ɓata lokaci ne. Kana so ka yi koyi da waɗanda suke ba ka yi ba su. Kuma Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahil masir. Ali Imran aya mai lamba 28. Saboda wannan waƙa kinta Ta soyayya na farko kenan. Na biyu, waƙar siyasa. Yawanci waƙar da ake yi ta siyasa zaka iske ai ba gaskiya ake faɗi ba ai. Duk yawanci ƙarya ne. Dan abin duniya ake yi. Mutum kila zai je ya ɗebo dukiya ba tasa ba, yanzu ya ba da kuɗin, sannan a yi masa waƙa. Wasu ma hayansu ake a gidajen rediyo su je suna ana hira da su. In ka koma ɓangaren shirye-shiryen siyasa kenan a gidajen rediyo, a ɗauki hayan mutum, je ka ci mutuncin wani, ka faɗi ƙarya kaza kaza, shine ka tafi la sarkin aiki da sauransu misali. To kaga waƙa ta siyasa da ake yi yawanci zaka iske ba gaskiya ba ne. An gane ko? Kuma babu wani dalili a zo ana ta maka waƙa. Aikinka da za ka yi tsakaninka da Allah ya kamata ya tallata ka. In aka ce an zaɓe ka, kar ka canza mota, kar ka canza gida, kar ka mallaki dukiyoyi, jama'a suna cikin wahala. Wallahi ba gaskiya ba ne. Saboda masu wannan waƙa yunwa ce ta kai su, su ma don su tallata abin da sun san ba gaskiya ba ne. Kuma kowa sai an tambaye shi kan abin ne, domin duk abin da kai an rubuta. Amma dangane da waƙar music kuma, to ai kai ma ka ce music. Masu sauran waƙe-waƙe an ce za a zuba musu narkakkiyar darma ta jahannama a kunninsu. Saurari Ƙur'ani ya fi. In akwai waƙar da aka amince da ita, shikenan ka kawo ta mana, baka da matsala. Amma waɗannan da ma ire-irensu inda za a kwarzanta kafirci, wannan baya halatta. Da Allah, a matsayinmu na masu ƙoƙarin koma zuwa ga mahalicci, mu gyara kunnuwanmu da idandunanmu da zukatanmu da bakunanmu. Allah kuma ka zama jagora gare mu.
Assalamu alaikum. Malam, ni ce na gama jinin al'ada sai mijina ya tara da ni, alhali ban yi wanka ba. To yanzu na iya yin wankan kuma bayan haka?
To gaskiya da ke da shi duk kun yi laifi, ko ba haka ba? Dalili, Allah ta'ala yana cewa wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurn. Haka ne? Fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul, sai ce nisa'ikum harthun lakum fa'tu harthakum nashitum. Mahallin shahid, matayanku Allah ta'ala sai ke suna tambayar ka game da ainihin jinin haila. Sai Allah ce ka gaya musu wannan jinin ƙazanta ne. Haka Allah ya ce ƙazanta ne, ku nisance su sai sun yi tsarki. Sai ce in sun yi tsarki to ku zai ke musu ta inda Allah ya ce. To magana ana ita ce in sun yi tsarki, nan ba ta yi tsarki ba. Ko da an ce Imamu Abu Hanifa, Allah ya rahamshe shi, yana da ra'ayi in jini ya ɗauke ko ba ta yi tsarki ba, amma maganarsa magana ce marjuha la dalila alaiha. Dole bayan jini ya ɗauke sai an yi wanka kuma. To shin wannan miji da kuka yi wannan saduwa ta aure ya san da wannan hukuncin ne ko bai sani ba? Ke ma kin sani ko ba ku sani ba? Idan misali kun tafi akan an gaya muku babu laifi kuka yi, kila kuna da ɗan uzuri saboda ba ku sani ba ne, kun yi jahilci. Ko da dai jahilci ba zai kasance dalili ba in dai mutum yana neman ilimi bai sani ba. Amma wanda ke zaune das baya karatu, jahilcinsa ba shi da uzuri. Saboda haka kuskure ne babba, dole ko da jini ya ɗauke sai an yi wanka tukun, saboda zahirin nasin Qur'ani kenan. Kuma wannan shi zai fitar da kai daga cikin damuwa da wahala da wani irin yanayi misali. To amma yanzu an riga an yi wannan aika aikan, ko ba haka ba, za a sake wanka ne? Sai mu ce eh, za ki yi wanka, sai dai bayan saduwanku sai kika yi wanka, to muna fata wannan wankan ya ɗauke wancan, ba sai kin sake ba. Ina fata an gane. In ko za a bi keke da keke, saboda abin da suke kira ta'adibu wa ta'zir, akwai fatawar da ke cewa ko da kun yi wanka bayan jima'in nan naku, sai kin koma kin sake wancan wanka da niyya, saboda ba a yi ba, niyyan nan na tare da ke. Akwai wannan fatawar. Amma kensa lokacin da kika gane, to sai ki shigar da niyya biyu wanka ɗaya, ki niyyar wankan hailar da biki ba da kuma wankan janaba da ta same ki a yanzu. Ina fata kun gane ko? Kamar tambayar da aka yi ne, mutum ne, na ƙara ba da wannan amsan, wannan misali ne, mutum ne yani yana da janaba kuma ga wankan zuwa sallar juma'a, ya zai yi?
Ya zai yi? To fatawar da muke da ita, zai iya yin ɗayan abubuwa uku. Na fata ku je ku nemo amsar goben Allah kai mu. Na ba da tambaya nawa kenan? Biyu. Tambaya ta farko na ce me? Na'am, ayoyin da aka ba Annabi Musa guda tara ne, mun riga mun ambaci guda huɗu a nan, saura biyar. Tambaya ta biyu, mutum ne ga wankan janaba a kan shi, kuma ga wankan juma'a, kuma lokaci ya ƙure mai, yaya zai yi? Na ba ku hannunka mai sanda cewa yana da hanyar samun lada uku. Akwai abin da zai ya samu lada 20, akwai abin da zai lada 11, akwai abin da zai ya samu lada 10. Ku je ku binciko, in an samu amsa gobe sai mu ji amsa. Amma kun guji ita mai tambaya ta farko na gana ba ta amsa, wannan daga wurina ne. Allah ya sa mu dace.
Shin malam, mutum zai iya auren 'yar ƙanwar matarsa?
Shin mutum zai iya auren 'yar, ku kalli maganan, ƙanwar matarsa? To ku duba da kyau, lissafin zai iya shiga cikin duhu. Farko dai, matarka ƙawa kace ko ƙanwa? Yawwa, matarka tana da ƙanwa, ko ba haka ba? Ita ƙanwar ya halatta ka aure ta? Ya halatta ka auri ƙanwar a lokacin da yar ke gidanka? Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa. So a lokacin da kake aure da ya, ba za ka auri kanwa ba. In ku Allah ya kawo rabuwa, sauke. In ku tara su shikenan, amma a lokaci guda ba halatta. In bi mana gwari-gwari ne, shikenan. Tunda ita kanwar haramun ne ka aure ta, to yatta fa? Nan ba kanwar ba ne, a'a, yatta ce, ‘yar kanwar matar, ko ya halatta? To ina son tabbatar muku ba ni da amsa. Ku ba ni lokaci, zan bincika, zan ba ku amsa gobe. Eh, gobe zan ba ku amsa da yardan Allah.
A nan ma wani ke kira cewa malam ya ƙara kira masu zuwa kallon ƙwallo, abin ya ƙazamta, ya yawaita, malam ya ƙara yin nasiha kan wannan abu.
Wallahi ka gani, maganar kallon ƙwallo ya ƙazanta, wato wata musiba ce take damun mu. Bara ina tsammani a wannan majalisi namu mai albarka mun yi magana ma har wani abu da ake kira wai Ramadan Cup. Mun sani ko a nan ba ne. To ni na ɗauka mai imani ba zai isgilanci da addini haka ba. Lalacewar hatta kai a ce akwai Ramadan Cup dan wasa Allah ya yi mu. Afa hasibtum annama khalaqnakum menene abathan wa annakum ilaina la turja'un. Ba dan wasa Allah yan ba. Amma magana cewa al'amarin ya kazanta, ya kazanta, domin bal yau hatta zama kamar addini gun wasu. Na sha ba da misali a nan ma, na taɓa faɗi inda za ka san bal ya zama addini gun wasu. Barin ba ku misali. Yanzu mutum ne aka zo ana gasan cin kofin duniya, golkifa ne mai tsaron gida, an koro ƙwallo za a soka a gidansu, sai ya tuna ashe bai sallar la'asar ba, sai tafi abin shi je sallah. Kun gane wannan maganar? An koro za a ci gidansu kuma World Cup, sai tuna ab, ashe ban yi la'asar ba, gashi fa an koro. Kawai sai je, tunda ya san as-salatu khairun min kuratil qadami misali, sai je sallah. Ina tabbatar muku sai an kashe shi. Haka ne ko baka ba ne? Sai sun kashe shi. To amma barin tambaye ku, shi wannan da ya bar gold post, ya bar tsaron gida, ya je sallah, a wurin ku ya daidai? Ya yi daidai? Dan me? Bai daidai ba, bai daidai ba. Mai yiwuwa ku ce ai mu a wurinmu ya dan ya je sallah ne. Eto amma tun da abin zai kai ga ya rasa ran shi, farko tukun mai kawo shi tukun? Ai ita ce matsalar. Kensa kare je, tun da ya zo ya tsaya a kare.
Dan ya kwashi zunubinsa cikakke. Amma yanzu nan idan ya fita je sallah sai an kashe shi. To kuma ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To wai abin da nake cewa, tunda dai har ƙwallo ta kai ga yanzu kun yadda kun sai an kashe shi, ha, ya je sallah a kashe shi, eh, ashe ƙwallon ta zama gunki gun wasu kenan. To bisa wannan kai ka tsaya ka kalla ka abin nan, kuma dan girman Allah ka ba da amsa. Yanzu in aka zo ana gasan cin kofin duniya, za ka ga mutane ba babba ba yaro, wani lokaci har ma da malamai, a kafa a zauna. Dan Allah, a daidai lokacin wake tashi ya yi sallah? Bana bana na san an nuna mana, ina jin kowa intanet ne, ga wani bawan Allah a Brazil ya shimfiɗa sallah yana sallah a filin da ake gasan cin kofin duniya, yana sallah. Na ce to Allah ya karɓa, amma wannan sallah Allah kaɗai san yanayin ta misali. Saboda kaga Allah ya ce qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ina khushu'? Kana ƙwallo, wato ya fita ne ya je kila ba zai iya ba, amma kuma imaninsa na gaya masa, ah, ban yi sallah ba ai masifa ne. To ƙwallo ta kai ga irin wannan jallin, ta kai har fa ana yanke yanke fa, ana gasa. In ka ce ana tsafi ma ana yi, har ka ji kafiri kana son shi kamar mumini. Kuma ku kun sani in ana cin, wato ana gasan cin kofin duniya, yawanci da asubahi masallaci kan rame, musamman in an kwana ana kallo. Kaga mutane, manyan mutane malam, an kama hanya an tafi as far as Brazil don aje a yi abin nan ga ta zama musifa. Saboda haka gaskiya kallon ƙwallo a irin wannan yanayi, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu ba yaro. To wani abu mamaki kuma, an taɓa samun malamai daga Masar, na jin ko daga Al-Azhar ne, suka tafi da'awa, ina jin a Brazil inda na karanta. Malaman su sai suka yi tim na ƙwallo a Brazil. Kun san dalilin su? Tunda sun zo garin 'yan ƙwallo, sai suka fara suma kafa tim na ƙwallo, amma a irin yanayin da ba cuɗanya ba tsiraici, wai don su ja hankalin yara matasa masoya ƙwallon. In an yi karatu a aji za ta to hayya hayya ila kuratul qadam, a je a yi ƙwallo, a tsinka jini, a dawo aji. Su hikimarsu da wannan, a irin wannan tsari za su kira su zuwa ga addinin Allah. Wannan wani irin yanayi ne, haka na karanta. Amma ƙwallo a yanda yake a yau, abin da ake kira professional soccer, wanda ake samun kuɗi a tara abin duniya, har ma a iya barin sallah, a haɗa sallar yau da ta gobe, har ka so kafiri kan ɗan uwanka musulmi, gaskiya da haɗari, yana daga cikin musibu. Sai dai mu roki Allah ya yaye mu waɗanda Allah ta'ala ya jarrabe su. Wallahi bata taɓa bani sha'awa ba ne. Ko talabijin na ga ana, sai dai in kalla kawai bisa ƙarfin zuciya. Ta ki zama a zuciyar, ba na sha'awar ta. To ƙatoto ɓuke ke da cinyarsa, ya zo yana dukan ɗan uwansa, ya sa masa ƙafa, ya masa ƙeta da sauransu misali, subhanallahi al'azim. Amma ta zama masifa, ta zama bala'i. To Allah ka yaye mana gaba ɗaya, eh, kai mana maganin wannan musibar. In ya zama dole sai ka kalla ya zama maka masifa, to shikenan, amma ka san haƙƙin Allah na sallah kanka, ka san haƙƙin Allah na karkaca kuɗo tsakaninka da wata ko da wasu, ka kiyaye kallon cinyar wani, sannan kuma ka kiyaye san club wanda kawai saboda kafirci kana son su. Wannan shine dan abin da zan faɗa a nan. Allah ka yaye mana musibu, ka ba mu ikon jin daidai, ka kuma ba mu ikon aiki da daidai. Ita kuma ƙarya ka ba mu ikon gane cewa ƙaryar ne, ka ba mu ikon gudan. Ba mu da wata iyawa illa mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ina jin ƙarshen tambayoyin kenan ko Amir?
Sai sanarwa ne.
To masha Allah.
Ana sanar da 'yan uwa musulmi cewar maza su fita ta wannan gate din, za a buɗe wa'annan gate din, su fita ta wannan gate din. Mata kuma su zaga ta wancan gate, su fita ta wancan gate ta waje, ƙaramin gate nan mata za su bi. Maza kuma za a buɗe wannan manyan gate na cikin masallaci, ta nan za a fita. Saboda haka da Allah a kiyaye. Assalamu alaikum.
Na ji daɗin magana ka, dan Allah a kiyaye.
Nan lokaci muna da ɗabi'u na mu ji abu sai mu ƙi. To dan girman Allah, wannan kare mutunci ne. Mu tsare ka'ida, ita ce alamar mutum ya waye. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum.